Ana amfani da wasu maroƙa matalauta ana farfaganda akan wai za a zo a mai da mulki akan tafarkin demokuraɗiyya. Abin ba wasa ba ne, kuma abu ne a rusa ƙasar Nijar ne. Har yanzu abin da mutane ba su ida ganewa ba, wai menene manufar wannan abubuwan da ake yi da su masu kiran gaba ɗayansu? Asalin shi abin da ake so, za a rusa ƙasar Nijar, za a tarwatsa ƙasar Nijar, za a lalata rayuwa a cikin ƙasar Nijar. Dukkan al'ummar Nijar kusan wannan shine hadafin abin. Ɗan Afirka kaɗai ne zai sa a ran shi, shi ba da wani tunani, shi ba da wani ilimi, shi ba da wani hankali, ba da wani experience wanda zai gyara mai ƙasa, illa ya je gayyato Turawan mulkin mallaka su zo su tada wa ƙasar shi hankali, su kashe mai ƙasa, su ruguza mai ƙasa. Ɗan Afirka kaɗai zai wannan aikin. A yanzu in kana neman suna ina, dan Allah zo ka iske 'yan siyasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwana Niger, Nigeria, maza da mata 'yan Afirka gaba ɗaya, muna muku fatan alkhairi da wannan lokaci mai albarka. Yau muna 6 ga watan 4, shekara ta 2026, wadda ta daidai da ranar Litinin. 'Yan uwa, muna muku fatan alkhairi gaba ɗaya. Yau za mu tattauna game da abin da ya fuskanci ƙasarmu, ƙasar Nijar, da kuma Afirka gaba ɗaya. A kira na zuwa ga 'yan Nijar gaba ɗaya, maza da mata, akan halin da muke ciki, akan kuma ina muka dosa akan tafiyar da tsarin ƙasarmu. Ina so in ja hankalin 'yan Nijar gaba ɗaya. Mu ne talakawa za mu yi ƙarar mu tafiyar da ƙasarmu, mu ciyar da ƙasarmu gaba. Da mu ne za a yi amfani kuma a rusa ƙasarmu, a lalata ƙasarmu idan mun yi wasa. Ina so in ja hankalin 'yan uwana talakawa na ƙasa gaba ɗaya, da wanda suke karatu da wanda ba su yi karatu ba, da wanda suke manyan birane da wanda kuma suke karkara, da wanda suke tsakan Nijar da wanda suke gefen Nijar. Kowa ya buɗe kunnensa ya ji me nake so in ce mishi, me kuma zan ce masu. Abin da nake so ku gane, wallahi kun ga wannan Nijar ɗin, ga ɗan Nijar ita ce sirrin ɗin rayuwarka. Wannan ƙasar ta Nijar, inda kai ɗan Nijar ne, ita ce sirrin ɗin rayuwarka, ita ce gimshiƙin rayuwarka. Daga zaran ka amince, ka yarda, ka ba da haɗin kai an rusa wannan Nijar ɗin, to ka sani wallahi rayuwarka ta tarwatse a cikin duniya gaba ɗaya. Me yasa nake so in gaya wa kowa ɗan Nijar ya fahimci ina aka dosa, ina aka sa gaba? Turawan mulkin mallaka ba su taɓa gina wata ƙasa ba, don haka mu kuma ba za su gina mana ƙasarmu ba. Gina ƙasar Nijar yana hannunmu mu 'ya'yan Nijar. Ci gaban ƙasar Nijar yana hannunmu mu 'yan Nijar. In mun ga dama mu kama mu gina ƙasarmu, in mun ga dama mu kama mu rusa ƙasarmu. Turawan mulkin mallaka, menene aikinsu a duniya? Rusa kowace ƙasa wadda ta saba muradinsu. Sun yi a ko'ina an gani, kuma ba su gushe ba, suna yi a gaban kowa. Kenan bai buƙata yau ɗan Nijar sai an mai dogon lissahi sannan ya iya gane suwaye Turawan mulkin mallaka. Bai taso ma a wannan ƙarnin da muke ciki a yanzu, a halin da duniya take ciki, har mu tsaya mu baiwa kanmu wahala wai cewan Turawa za su zo su kwaci mulki su baiwa wani mutum wai dan a gyara ƙasa. Kai ma ka san wannan tatsuniya ake yi. Abin da nake so da ɗan Nijar, ka sani in baka sani ba, idan ka lalata maka ƙasar ka, ƙasar Nijar, ina za ka dosa gudun hijira? Algeria? Ma takat ba na zato. Koko Libya? Ba na zato. Ina ka dosa? Burkina, Mali, Tabar dukka daular Nijar ce a halin da ake ciki a yanzu. To su ne ake so a rusa. Eh na'am, su ne ake so a rusa. Gaya mun inda ka dosa. Ina za ka gudun hijira? Benin? Ma a ba na tsammani, domin tana da cikin ƙasar da take gurin ta rusa ƙasar ku, ta lalata mu ƙasa. Najeriya? Ma a Najeriya tana da cikin ƙasar da take gurin ƙasar ku ta rushe, ta lalace, ku rasa inda za ku shiga. To ina mafita take kenan? Ku zo ku gaya mana inda ɗan Nijar zai dosa bayan rusa ƙasar shi. Abin da ake ikirari za a yi a ƙasar Nijar, da yawa mutane ba su gane ba. Da yawa mutane ji suke yi kamar za a ci kasuwa ne, kowa ya watse, kowa ya koma gidansa. La, ba haka ba ne ake nufi. Har yanzu da yawan mutane ba su san me ake cewa yaƙi ba. Na'am, Nijar tana da sojojinta wanda suke nata na kare ƙasa. Ba wai wasan ƙasa ba ne za a zo a yi, ko kuma taron suna ne za a zo, ko taron biki, a zo kawai a ƙwace mulki a baiwa wani. Ba haka ba ne ake nufi. Da yawa ana amfani da talakawa saboda jahilcin wasu, ba a su ba san ba ina aka dosa. Ana amfani da wasu maroƙa matalauta, ana farfaganda akan wai za a zo a mai da mulki akan tafarkin demokuraɗiyya. Abin ba wasa ba ne, kuma abu ne wanda yake mustahila, shoba ba zai taɓa yiwuwa ba. Manufar abin a nan, babban abin da ake nufi a nan, ana so a rusa ƙasar Nijar ne. Har yanzu abin da mutane ba su da ganewa ba, wai menene manufar wannan abubuwan da ake yi da su masu kiran gaba ɗayansu? Asalin shi abin da ake so, za a rusa ƙasar Nijar, za a tarwatsa ƙasar Nijar, za a lalata rayuwa a cikin ƙasar Nijar. Dukkan al'ummar Nijar kusan wannan shine hadafin abin. Ba wai gyara ba ne za su yi, ba su taɓa gyara ba, kuma ba su taɓa kawo gyara a wata ƙasa ba. Yau ko ba za su kawo shi a Nijar ba. Na'am, in kuma akwai wata ƙasa wadda Turawa suka kawo gyara, a nuna mana ita, a nuna mana wannan ƙasar. A wannan lokaci, a wannan ƙarni da muke ciki, menene laifin Nijar? Menene matsalar Nijar? Matsalar Nijar ɗaya ce game da Turawan mulkin mallaka, cewan 'ya'yan Nijar, barin fara daga shugaban ƙasa, ɗan Nijar ne, na'am, sun haɗa kansu 'yan ƙasa, sun ce ƙasarsu suke so, 'yanci suke so, haƙƙin suke so. Na ji wasu wawaye daga cikin al'ummar mu suna cewa ai su dama suna da 'yanci. Ƙarya kuke yi, maƙaryata, ba ku da 'yanci, ba ku da 'yanci. Kuna da 'yanci ake kama shugabanninku ana ba su umarni? Kuna da 'yanci aka ƙwace tattalin arzikin ƙasar ku, mutanen ku suke cikin bala'i da talauci? Ba ku da 'yanci. A yanzu ne ake so a nema muku 'yanci, ko ka ko ka so. Kana da 'yanci a wata ƙasar kake da 'yanci? A Nijar baka da 'yanci a shekarun baya. Ya kamata kowa, yaudara ba ta yi, gaskiya ɗaya ce. Da wannan ake kiran 'yan Nijar, matsalar Nijar, mun san akwai matsala, amma mu zo mu gaya wa kanmu gaskiya fi sabilillahi, kuma kowa ya yi kanshi adalci, kuma kowa ya zama mai hankali. Ita matsalar Nijar daga shekara 2 ne ko daga shekara 3 ne ta faru? Kowa ya yi magana. In ka ce sai na ba su muku hanya ba zuwa garinku, na ji wani bawan Allah ya fito da ta ai shi wannan mulkin bai ga amfanin sautan da babu abin da aka yi musu, kuma har ya zakar sunan garinsu, kuma na san garinsu, rubama garinmu ne, amma ba shi ba ne manufa a nan. Hal kwalta da ta shigo garinku yau ne ta lalace? Rabanka da gina kwalta, ina ga tun kai da kake wannan maganar, ko dai kana yaro ko kun baka da wayo, rabanka daga kwalta a garinku. Tarwatsewa ta cikin garinku da lalacewar tattalin arzikin garinku ba a yanzu ba ne ya lalace. Ya kamata ka san wa ya kamata ka ga laifinsa. Wa'innan dai wa'inda ake cewa sai su suka iya, su ne dai suka saka ƙasarka, suka saka garinka a cikin bala'i da talauci. Su ne ba su gyara maka gari ba, kuma su ne a yanzu suke tsaye lailan naharan suka hana ƙasa ta meƙe. Duk da haka ana yaƙar su, suna yaƙa. Su ne suke ƙoƙarin fi'ilan kai talaka kar ka ji daɗi, kar ga alkhairin da ƙasar take ciki a yanzu haka, halin da ake ciki. Kuma su sun san mayaudara ne.
Wallahi duk mutumin da in dai har mutum ne mai hankali, kaje yana kiran wai sai Bazoum, a maido Bazoum ya kama mulki, wallahi ya san ƙarya yake muku. Shi yana da wata manufa a ran shi, ya san abu ne wanda yake ba zai taɓa yiwuwa ba, amma ya san zai iya abu ɗaya, zai iya sababa hallaka 'ya'yan Nijar da wulaƙanta ƙasar Nijar da talauta ƙasar Nijar da kuma watsa 'yan ƙasar Nijar su zama 'yan gudun hijira. Zan sake dawowa akan gudun hijira. Na san wasu har yanzu ba su iya gane me ake cewa gudun hijira ba. Gudun hijira wani abu ne da in bala'i ya zo za a watsa 'yan ƙasa ba tare da shiri ba, bagatatan. Uwarka baka san ina take ba, ubanka baka san ina nuha ba, ƴaƴanka baka san ina suka dosa ba, kawai kowa ta kanshi yake yi. Kaman tashin kiyama ne da Allah ke cewa yawma idhin sha'anin yughni, kowa a wannan rana sha'anin shi ya ishe shi. Wato ta wannan hanya ake gudun hijira. Ba babba, ba yaro, ba mace, ba namiji, ba mai mulki, ba talaka. Bai wuce sarkin garinku ba, saboda bala'i ka gan shi ba takalmi yana gudu, yana neman tudun na tsira. Wannan shi ake kira gudun hijira. Ina ka dosa, ina ka nuha? Kana tafiya inda ka kawai jama'a ta yi, baka san ina za ka ba, baka san ka kai ko ka kai ba. Wannan shi ake kira gudun hijira. Wannan shine halin da suke guri su ga Nijar ta koma kan wannan halin. To a kira na a nan, 'yan Nijar in sun tashi gudun hijira ina ne za su? Ina so kowa ya zauna bai kan shi amsa. Najeriya? Eh, Najeriya. Na'am. Ita ce ƙasa mafi kusa da mu wadda al'adunmu suka zo ɗaya. To hal a yanzu kai a gurinka, kana gurin ka yi gudun hijira ka tafi Najeriya? Kana tunanin a halin da ake ciki Najeriya za ta anshe ka, za ta karrama ka da sunan gudun hijira ka bar ƙasarka? Ba fa kasuwanci ba ne zaka, ba kuma neman kuɗi ba ne zaka. Ka tafi sayan kaya da kuɗinka zuwa Najeriya, ya aka ƙare da kai? Ka tafi da lafiyarka da ƙarfinka, leburanci zaka je kai ka nemi arziki, ya aka ƙare da kai? Ma balaka da ka tafi kuma gudun hijira, ka bar dukiyar, ka bar komai a bayanka. A haka baka tsira ba da wulaƙancin ba'adin 'yan ƙasar Najeriya, da cin mutuncin ba'adin 'yan ƙasar Najeriya, da tozarcin ba'adin 'yan ƙasar Najeriya, da kuɗinka ka shiga kasuwa ka sayo kaya, amma kai wulaƙantacce ne, kai matsiyaci ne, kai talaka ne. Ma balaka idan aka kuka taimaka aka watsa muku ƙasa, kuma kurujin da la raja'a fi, domin shi abin da ake kira ƙona ƙasa, lalata ƙasa, ba wai gobe ne za ku dawo, a'a, illa masha Allah. Na san har yanzu mutane ba san ba ina aka dosa, ina aka nufa. Abin da suke so maƙiya Turawa, Turawan mulkin mallaka da 'yan Afirka wawayenmu da sauran shugabannin Afirka wawayen Afirka, a lalata ƙasar Nijar, a watsa ta, babu sauran wata aba sunanta Nijar. 'Ya'yan Nijar su watse a duniya, kada Allah kawo wannan lokaci, kada Allah kaddara. Ina so in allamar da 'yan Nijar na san ina aka dosa da su. Na san har yanzu ba su iya gane me ake cewa gudun hijira ba. Ko tambayi ba'adin 'yan Maiduguri, 'yan ƙasar Najeriya ne, sun yi gudun hijira a cikin ƙasar su, aka yi musu kan kan, ba wani wuri aka je ba. Ku tambaye su irin wulaƙancin da suka fuskanta, yaya suka rayu a inda aka ware musu wurin gudun hijira. A nan ake yin, ba a cewa komi, ƙazantar rayuwa, ba magewaya, ba inda za ka rayu. Mukhaimat ne ake, khaimomi ne ake, ba ma wata khaima ba wadda take tastahiqqal ma'isha fiha, wadda ya cancanta a rayu a cikinta. Khaima ce ake, wulakantacce khaima, ba ta maganin ruwa, ba ta maganin iska. Haka za ka zauna shekarar shekaru, ba wurin ba haya, ba wurin wanka, haka ake rayuwa. Shi ne ake muku guri 'yan Nijar ku kasance a cikin wannan halin, saboda hassada da baƙin ciki, kuma da ba'adin wasu 'yan ƙasarmu suke ƙoƙarin su saka al'ummar Nijar cikin wannan halin. Su kuma mutanenmu bayan Allah ba su ma fahimci menene ji suke yi, kamar taron suna ne za a zo a yi, ko kuma ɗaurin aure, a zo a zauna kawai, shi kenan an amshi mulki, an bai wa tsohon shugaban ƙasa, shi ne shugaba a yanzu, shi kenan kawai an kare komai da komai. La wallahi, in barci kake ka tashi, in wasa kake ka tashi. Abin da ake nufi, yaƙi ne za a yi a ƙasarka, a kashe uwayenka, a kashe muku al'umma. Wannan 'yan siyasar suna ihu, suna murna, Wallahi wannan shine gurinsu a ransu, amma ba'adinsu akwai jahilci, rashin sanin su ma an yaudare su ina aka dosa. Inda aka dosa wannan shine manufa. Ƙasanku ya lalace, ƙasanku ta watse saboda wata manufa ta Turawa don su cika gurinsu, domin sun fahimci idan har ku kun zauna lafiya lau, tunda har an samu gwamnatin da za ta iya tsayuwa ta gina 'yan ƙasarta, ta iya nema musu abincin da za su ci shekara guda, to wannan barazana ce a wurin duniya gaba ɗaya, barazana ce a wurin maƙotanku wanda suke muku kullum ganin ku mutsiyata ne. Kenan gobe idan an ƙyale wannan gwamnatin, har tana da plan ɗin da za ta iya riƙe ƙasarta da abinci, har tana da plan ɗin da za ta hana shigo mata da abinci ƙasarta, to in an ci gaba da haka, yawman minal ayyam wannan ƙasa za ta zama babbar ƙasa. Wannan 'yan ƙasar za su gagari Afirka, wannan 'yan ƙasar za su gagari duniya. Menene illar duniya? Yunwa. Bani Adam abin da ya fi damun shi yunwa. Bayan ya ci ya ƙoshi, in aka kula da shi, aka damu da shi, sai a ba shi ilimi, sai a gina shi, sai ya zama mutum mai nagarta. Wannan shine abin da ke tasa musu hankali a yanzu, halin da Nijar take ciki. Ai ba taimako ba ne za su zo su yi muku. Da a ce da aka juyin mulki, lokacin da suka rufe ƙasan, suka kewaye ta, suka hana komi ya shigo, suka sa aka yanke muku wuta babu, to da gani suka yi ana gawa, ana kwashe, ana zubdawa, to da sai su je su zauna a yi ta shan shayi, ana ta farin ciki, ana jin daɗi, kuma a samu gidan jaridu suna ɗaukan foto, suna nuna wa duniya ai 'yan Nijar talauci ya kama su, yunwa, suna nan suna jin daɗi. Da ba su damu da ku ba, da ba ruwansu da ku. Ganin duk abin da suka yi da makircin da suka yi da sharrin da suka yi da 'yan ta'addar da aka saya da 'yan ta'addar da aka ɗauka makwabtan aka kiwata su, aka kare su don su zo su tada mana hankali, dukkan wannan bai sa an ci nasara ba. To wannan kuma shine har aka sake sanyo wata rigar sharri a zo wa 'yan ƙasa dan a ci mutuncin ƙasa, dan a wulaƙanta ƙasa. Da wanda nake so 'yan Nijar, kowa da kowa, ku gane me suke nufi da mu, ku gane me suke so da mu. Mutum da yawa bai san ba menene manufa. Wani yake wasan ƙasa ne abin. A'a, ba wasa ba ne ba. Ina so in ƙara jan hankalin 'yan Nijar, ka buɗe ƙwaƙwalwarka, ka buɗe hankalinka. Duk wanda ka ji yana ce maka da matsayin shi, shi ɗan Nijar ne, a'a ɗan ina ne, za a zo a amshi mulki a maida wa tsohon shugaban ƙasa, wallahi in baka sani ba ka sani abin da yake nufi, shi maƙiyinka ne, maƙiyin ƙasar ka ne, maƙiyin al'ummar ka ne, baya son wannan al'umma da alkhairi da albarka. Da a ce shi mutum ne cikakke kamili, kuma ɗan ƙasa ne na gari, kuma yana kishin al'ummarsa, idan wani ilimi gare shi da wani ci gaba gare shi, da sai ya zo ya sa hannu a yau a gina ƙasa da shi, wanda shi ne ɗan ƙasa zai alfahari da shi. Amma duk mutumin da zai zauna kullum ya tasa wa 'yan ƙasarsa hankali saboda wata manufa tasa ta kansa, yau dan ni na rasa, ina da samu ban samu ba, yau kawai shi kenan sai in ce ba damuwa, ƙasa ta lalace gaba ɗaya. Ɗan Afirka kenan. Wallahi 'yan uwana 'yan Nijar, idan kana so ka san har yanzu Afirka akwai sauran wawaye, to ka zo Nijar kawai yanzu ka yi karatu kyauta. Na'am, ka zo ka ga suwaye wawayen Afirka, su wane ne wawayen 'yan Afirka. Ka zo cikin Nijar za ka gansu, su wane ne waɗanda suke kira yau a tada wa ƙasar su hankali. Ba na tsammani akwai wani mutum mai hankali da zai yi guri ya kawo yaƙi cikin ƙasarsa saboda cimma wani gurinsa. Sai ɗan Afirka kaɗai zai wannan aikin. Ɗan Afirka kaɗai ne zai sa a ran shi, shi ba da wani tunani, shi ba da wani ilimi, shi ba da wani hankali, ba da wani experience wanda zai gyara mai ƙasa, illa ya je ya gayyato Turawan mulkin mallaka su zo su tada wa ƙasar shi hankali, su kashe mai ƙasa, su ruguza mai ƙasa. Ɗan Afirka kaɗai zai wannan aikin. A yanzu in kana neman suna ina, dan Allah zo ka iske 'yan siyasar Nijar. Idan kana son darasin wawaye a yanzu, billahi azim, zo ka iske 'yan siyasar Nijar, ba'adunsu su ne suke wannan aika-aikar a yau, da hannayensu dumu-dumu suke so su kawo yaƙi cikin ƙasar Nijar don a talauta Nijar, a watsa Nijar, a mai da 'yan Nijar 'yan gudun hijira. Ina gaya muku 'ya'yan Nijar, gudun hijira ba alkhairi ba ne ba. Ma'anar gudun hijira, za ka yi ka fita daga rigar jikinka da wandon jikinka, su kaɗai ka tsira da su, in har Allah ya sa ka tsira da ranka. Gidanka da kake tamaka da shi kana zaune ka kwana Da iyalinka da komi da ni'imarka da albarkar da Allah yi ma, ka tashi ka ga iyalanka, wani ya zo ce ina kwana, ina wuni. Za a wayi gari wannan abun ya gagara, ya ci tura. Kai baka san a ina kake ba, ɗanka bai san ina yake ba, mahaifiyarka bata san a ina take ba, babanka bai san a ina yake ba. Bal wani lokacin har abada ba za ka sake ganin iyalinka ba. Laisa bi ba'idan, abin da yake faruwa a cikin jihohin Maiduguri kenan a yau. Akwai iyalan da har yau ba san ba ‘ya'yansu suna raye ko sun mutu, uwayensu suna raye ko sun mutu. Kowa yana wadin shi daban, wani yana wancan ɓangare, ba a san juna ba san wani, kuma ana haɗuwa bayan shekara 1, shekara 2 zuwa shekara 3. Wannan shine abin da 'yan siyasar ƙasar Nijar suke guri ga talakawan ƙasar Nijar a yanzu saboda cimma gurin rayuwarsu. Da wannan nake so in ja hankalin 'ya'yan Nijar, ya kamata in barci muke mu tashi. Wallahi a duk lokacin da kai sujada zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kake gaida Allah, ka roƙi Allah kada Allah sake maido tsarin demokuraɗiyyar da ya rushe a cikin ƙasar Nijar, kada Allah sake maido shi. Su ne har yanzu suke wannan bita da kullum akan talakawan ƙasa. Su ne suke wannan gurin su ga ƙasa ta koma ta watse, ta lalace saboda gurin ransu, don kusan sharrinsu sharri ne. Idan akwai ta demokuraɗiyya mai albarka, mai alkhairi, muna roƙon Allah ya arzuta mu da ita, amma ba wadda ta rushe, wadda muka sani. Na'am, wadda aka gada mana don maslahar wata ƙasa, don maslahar wasu al'umma, kada Allah sake maido mana cikin ƙasar mu. A nan nake son ja hankalin 'yan ƙasa, suna jan hankalin 'yan ƙasa da wasu irin kurakurai da suke faruwa a cikin ƙasa. Na'am, ina so ku gane kurakurai bai ƙara ga bani Adam. Sahi gaskiya ne, akwai abubuwan da ba daidai suke tafiya ba cikin ƙasa. Na'am, akwai kurakurai. Ɗabi'ar bani Adam bai iya yin daidai sai ya kuskure. Wannan ɗabi'a ce ga kowa. Ka auna ta akan ka kai kanka, za ka iya yanzu kai kuskure, za ka yanzu kai daidai, kuma za ka iya kai kuskure, wani kuskure ya zame maka hanyar gyaran ka. Haka dama rayuwa take tafiya. Kuma idan sun ce akwai kunci da yawa, kuncin da ke cikin ƙasar, in mun duba misali ɓangaren kaman ta'amuli tsakanin talakawa da ba'adin ma'aikata ko shari'a ko kuma duwan ko police ko gendarme, ba wannan gwamnatin bace ta zo da wannan ɗabi'a, ta zo da wannan halin. A'a, maurus ne, abin da aka samu ne, gadon gado ne a cikin ƙasar. Haka shine ake so a yi maganinsa, amma sai an ba da lokaci. Ƙasa babu shari'a, na'am, ni na sani, kai ka sani, amma yau ne faru haka ɗin? La, ba yau ba ne ba. Wannan jujin da yake shari'a, yake cin amana al'umma, yake cin amana 'yan ƙasa, a yau ya kharraju, a yau aka bashi takardar shi juju ne? A yau aka to aka ce je shari'a? La, su ma haka suka iske shi. Koko shi duwan ɗin da yake cin amana al'umma, yake cin amana ƙasa, yake cin amana, ya mai da dukiyar talakawa banza ta fita, har a yanzu ne aka yi shi? La, dama can akwai shi a cikin ƙasar, haka ya gada, haka ya iske shi ma. Da wannan nake jan hankalin talakawa, wannan bai sawa in ki ƙasata, wannan bai sawa in zama ɗan gudun hijira. Wallahi har yanzu in ƙara baku sharrin gudun hijira, wallahi da ka so kaya ƙwace maka, da kai gudun hijira, wallahi gara kullum ka je ka so kaya duwan ya ƙwace ya cinye a gabanka, ko ma ya kama kai ya kona musu wuta, huwa ahwan akan kai gudun hijira ka bar ƙasar ka har yanzu. Dan haka da irin wannan abubuwan ne suke jan hankalin talakawa, suna galaba a kansu, suna musu wankin ƙwaƙwalwa, akwai kunci kaza. Su suka kawo wannan kuncin tun fil azal, su suka reni al'umma akan wannan halin, su suka dasa al'umma akan wannan halin, su ne suka tarwatsa al'umma akan gaskiya da amana. Su 'yan siyasar mu da suka wuce, su suka lalata shari'an ƙasa. Kai ɗan siyasa ne, ba a ma shari'a. Kai ɗan siyasa ne, ba ka da doka. Kai ɗan siyasa ne, ka fi ƙarfin kowa a cikin ƙasa. Tsarin abin da suka zo da shi ne yake faruwa. Ni kaddara ina kan karagar mulki, kaddara ni police ne, ina zaune akan aiki, sai wannan siyasa ya zo da kayan da ya kamata a auna ƙasa ta karu, amma sai na cewa shi fa ɗan siyasa ne daga ɓangare kaza, saboda haka ba da iko in mai doka in hana shi, dole in bar shi wuce da wannan kaya. Zan bar shi ya wuce da wannan kaya. Idan ya wuce da wannan kaya, ni ya ta samu hankali, na fahimci kenan ƙasa ba ta kan gaskiya kenan, dole ni ma in zama mutumin banza. Idan Illa ma rahima rabbi, sai dai mutum in Allah ya tseratar da kai, kai mutum ne tsatse mai hankali wanda ka san me yasa kai karatu, me yasa ka tafi aiki. In ka tuna wannan takdirin na al'umma ka kai karatu ne dan amfanin al'umma ba dan amfanin ka kai kaɗai ba, sai ka ji tsoron Allah, ka tuna ƙasar ka, ka tuna al'ummar ka, sai ka tsaya kan gaskiya. Amma mutukar ba haka ba, mutum da yawa bai iyawa. Kana zaune a wuri, an turo maka mutum daga sama, an ce ka bashi aiki, ka anshi takardun shi, kaga takardun shi bai cancanta a bashi wannan aikin, amma daga sama yake. In baka bashi ba, to kai ka bar wannan kujerar taka, sai ka bashi. To kai ma gobe an buɗe maka hanyar barna kenan, kai ma sai ka kawo wanda kaga dama ka ɗora, tun da kai kake ɗorawa ba tare da kowa ya sani ba. Wannan shine ya haɗu ya taru ya gurɓata ƙasar gaba ɗaya. Su dai 'yan siyasar wannan su ne suka gurɓata tarbiyyar 'yan ƙasa, su ne suka gurɓata tarbiyyar ilimi a cikin ƙasar, suka maida wanda ya cancanta mai haƙƙi ba a bashi haƙƙinsa, wanda kuma bai cancanta sai a bashi haƙƙin al'umma. Da wannan ke kiran talakawa, in ba ku sani ba ku sani, ku san sharrin gudun hijira. Abin da suke muku guri wa'annan mutanen, baicin duk bala'un da suka tauka a cikin ƙasa, baicin duk da suka lalata tattalin arzikin ƙasa, baicin duk da suka rusa komai a cikin ƙasa, suka rusa ilimi, suka rusa asibitoci, suka rusa tarbiyyar 'yan ƙasa, kuma yau sauran rayuwar da kuke ma da ake so a rarrama ta a haɗa ta ta tashi, shine kuma suke so yau su kallaga nagis. Menene kallaga nagis? Su maida ku 'yan gudun hijira, ku tafi zuwa ina? Zuwa Najeriya. Ya waila wailakum, wallahi za ku ga wulakancin da ku taba gani ba a rayuwanku ta duniya. Allah, na'am, da Najeriya tana zaman lafiya, akwai kimarta, akwai darajarta. Yau ga yadda arewacin Najeriya ya koma gaba ɗaya. To su 'yan ƙasar ba zauna lafiya lau ba. To kai da kai gudun hijira, wane ne zai taimake ka? Kenan kai dama abinci ne. Na'am, na'am, abinci ne. A gabanka a kama 'ya'yanka a ci mutuncinsu, a wulaƙanta su. A gabanka a kama ma'aifanka a wulaƙanta su, a ci mutuncinsu. Hal zai zama alkhairi wannan ga 'yan ƙasa? 'Yan ƙasar Nijar, ku shiga taitayinku, ku tashi daga barci. Da'awan wata siyasa a halin da muke ciki a yanzu, ko da'awan wani cewa za a mai da wani shugaban ƙasa tsoho da aka tuntuɓe ya dawo kan karagar mulki, wallahi mafarki ne, wallahi waham ne. Kuma abin da yake ƙarshe gaba ɗaya, babu abin da za a illa a ɓata ƙasa, a lalata ƙasa. Wannan shine hadafin su. Su sun sani, amma ba'azin 'yan ƙasa ba san ba me ake nufi da wannan kilmar. Abin da ake nufi, yaƙin basasa a cikin ƙasa. Yaƙin mi? Yaƙin basasa a cikin ƙasa. 'Yan Nijar su kashe ba'azinsu, mu kashe shashe, mu watsa ƙasarmu, ha su kuma su zo dama su babu ruwansu da al'ummanmu, babu ruwansu da wani bani adam ko wani haƙƙin bani adam. Duka ƙarya ce cewan wani wai hukukul insan na duniya, ƙarya ce, zari'a ce duka gaba ɗaya. Su ne ainihin muƙiyan bani adam. Ko ka sani ko kar ka sani, ko ka yarda ko kar ka yarda, in kunne ya ji jiki ya tsira. Ka yi ta kanka. Kaga wannan ƙasar ta Nijar, matsayinka na ɗan Nijar, ba ka da wani gata, hatta addini an babu ƙasar wannan ba za ka iya ba. Addini, a lokacin da ka zama ɗan gudun hijira, ba ka da inda za ka yi barci, ba ka da inda za ka ci mai kyau, abinci da zauna baka a cokali. Yaushe za ka yi ibada? Yaushe za ka yi sallah? Yaushe za ka zama mai tsafta bare har ka tsaftace ka yi sallah? Da haka gudun hijira ba alkhairi ba ne ba. Wani kan ce yake ga kamar abin nesa ne. La wallahi, idan muka yi wasa muka biya wa muƙiyanmu, ha kalam hilbasar, kamar gobe ne za ka ga al'amarin. Ba wai wani abu ne mai na nesa. Mu zama 'yan gudun hijira a cikin ƙasarmu, da mu da ma'aifanmu, da babu abin da ya dame su. 'Yan siyasa ne, 'yan demokuraɗiyya ne, aidi a wurinsu akan maslahar su. Wallahi kuna kallo abin da suke nunawa. Bazoum ya fi darajar uwarsu, ya fi darajar ubansu, saboda Bazoum a kashe uwarshi, a kashe ubansa, shi babu damuwarsa. A kashe 'ya'yansa babu damuwarsa. A kashe kowa da kowa, a hamshe Bazoum kawai shi. Mai wannan halin, mai wannan ɗabi'ar, kai yanzu har ka ɗauki nasiha daga wurin shi wannan yanzu, mai wannan da'awar, mai irin wannan kiran, kai haka yarda da maganarsa a matsayinka na mai hankali? Kai, lokaci yayi. 'Yan ƙasa, ku tashi ku kare haƙƙinku, ku kare ƙasar ku, ku yi tsaitsayin daka. Duk wanda ya ce muku kulle, ku ce mai cas akan ƙasar ku, akan 'yancin ku. Haza wa salam.